Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Ganin yadda fasahar kirkirariyar basira wato AI ke ci gaba da bunƙasa, ana ƙara fitar da wasu hajoji masu nasaba da fasahar daga nan ƙasar Sin zuwa ƙasashen Turai. Al'amarin da ya kawo ƙarin wasu sabbin oda ga sana'ar jigilar kayayyaki ta hanyar jiragen sama a birnin Shenzhen na lardin Guangdong da ke kudancin ƙasar Sin. A yankin Longhua na birnin Shenzhen, wani kamfanin ƙera na'urorin adana bayanai na aikewa da kayayyakinsu zuwa nahiyar Turai. Ana jigilar sama da kaso 90% na kayayyakin kamfanin ta hanyar jiragen sama, saboda kayayyakin na da babbar daraja amma ba su da girma. A kowane mako kamfanin yakan tura kayayyaki masu darajar dala miliyan 5 zuwa ƙasashen Turai. A wata kasuwa inda kayayyaki masu nasaba da fasahar AI ke samun ci gaba babu tsayawa, saurin jigilar kayayyaki kan haifar da ƙarin riba. Alƙaluma sun yi nuni da cewa daga watan Janairu zuwa Mayun bana, adadin na'urorin sarrafa bayanai na cloud computing da na'urorin haɗa latroni na semiconductor da ƙasar Sin ta fitar da su zuwa ƙasashen waje sun ƙaru da kaso 114.4% gami da kaso 91.5%. Al'amarin da ya taimaka matuƙa ga sana'ar aikewa da saƙonni ta hanyar jiragen sama.